أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wanda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar a ɗaya daga cikin dabbobin daji, wato barewa kenan. Idan har mutum ya yi mafarkin ita barewa a mafarki, wato wannan mafarki me yake nufi? Alhamdulillahi, malamai suka ce a ita barewa a mafarki, idan har mutum ya yi mafarkin ya ga barewa, to mafarkin yana zuwa bisa gwargwadon yanayin hali na mai mafarkin. Idan har mutum ne wanda yake cikin rashin nutsuwa ko fargaba na wani abu na rayuwa, to malamai suka ce wannan mafarki yana zama a samun kyau ne da nutsuwa, ma'ana al'amuransa za su yi kyau kuma nutsuwa za ta sauka a cikin lamarinsa. Allah Subhanahu wa ta'ala zai kawo masa canji mai kyau wanda kai tsaye zai samu nutsuwa wadda zai fita daga cikin wannan fargaba ko tashin hankali. Sannan malamai suka ce idan har mutum ne da yake ta addu'a akan neman wani abu na ni'imar duniya, sai ya zama da cewar kuma ya yi mafarkin barewa, to malamai suka ce wannan mafarkin barewa ɗin samun sa'a ne da yake roƙon Allah, ko kuma samun wata ni'ima da Allah Subhanahu wa ta'ala zai bashi a cikin wannan abu da yake roƙa. Don haka ma'ana wannan yanayi nasa, Allah Subhanahu wa ta'ala zai raba shi da wannan yanayi, zai dawo da shi cikin hali mai kyau da jin daɗi da nutsuwar rayuwa. Sannan malamai suka ce idan har mutum ne wadda bai yi aure ba kuma yana son ya yi aure ɗin, to malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin barewa, to mafarkin barewa yana ba da bayanin mace ta gari ne, ko kuma aure ga wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa yake buƙatar zai yi aure ɗin. Allah zai hore masa mace ta gari, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai sa su yi zaman lafiya ba tare da tashin hankali ko damuwa ba. Amma wannan ga wadda yake da buƙatar aure ne, to shi zai samu wannan yanayi. Amma wanda ba aure yake buƙata ba, shi kuma malamai suka ce idan kamar mutum ne yana cikin kunci, yana ta roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, talauci ya yi yawa, damuwar rayuwa, ba abinci ko ba gidan zama, wani abu makamancin haka, to malamai suka ce shi mafarkin barewa ga wannan mai mafarkin wadata ce Allah Subhanahu wa ta'ala zai hore masa ta kuɗi, sannan kuma zai samu wani abu na ni'imar duniya, wato kuɗi da wasu abubuwa na farin ciki wanda rayuwa za ta yi masa daɗi, kunci da tashin hankali da matsaltsalu da yake fama da su, Allah Subhanahu wa ta'ala zai raba shi da su. Sannan malamai suka ce idan ka ga barewa tana gudu, malamai suka ce to yana iya nuna wata dama da mutum yake nema ko buri da yake son cimmawa, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai sa zai cimma burin nan nasa, ko wannan dama da yake roƙon Allah ya bashi, Allah zai bashi, ko kuma dai wani abu da yake son isa zuwa gare shi, ma'ana ko samun nasara, Allah Subhanahu wa ta'ala zai hore masa wannan nasara akan abin da yake buƙata. Sannan malamai suka ce idan kuma kaga ka kama barewa, malamai suka ce to wannan mafarki yana iya zama alamar samun nasara, misali ga mai neman nasara, wani ne yake kaman ya tashi ko harkar siyasa, ko kuma harkar neman shugabanci na wani sarauta, ko kuma harkar wani fage na ilimi da yake buƙatar ya zama shine shugaba ko a gaba ya fi kowa, ko a harkar kasuwa yake neman wani jagoranci, ko kuma yake son ya fi sauran 'yan kasuwa. To malamai suka ce idan har ya yi mafarkin ya kama barewa, to wannan kama barewar gare shi alama ce ta zai samu wannan abin da yake nema na shugabanci ko na wani ɓangare ne, sannan kuma alama ce na samun nasara da cimma burinsa da yake da shi akan wannan al'amura da ya sa wa gaba. Don haka malamai suka ce idan kuma barewar ta gudu ko ta kubuce bayan ya kama ta, Ya kama barewar, sai kuma barewar ta tsere ko ta ƙwace a hannunsa ta gudu. To malamai suka ce in dai barewar ta kuɓuce, wannan mafarki yana iya nuna rasa wata dama ko wani abu mai muhimmanci da mutum yake da buƙata ko mutum yake so a cikin rayuwarsa. Don haka mutumin da ya mafarkin bayan ya kama barewa sai kuma ya ga barewar ta ƙwace ta gudu, ko barewar ta rabu da shi ta gudu ko ta tsere, to wannan kan ya dage da addu'a kuma ya yi matuƙar sa ido da lura akan abubuwan da yake akwai sakaci ko wani rashin kula da yake fama da shi a cikin wannan al'amura da yake gudanarwa. Don haka malamai suka ce ga mace ko matar aure ko budurwa, ganin barewa wani lokaci yana nuni da samun farin ciki. Matar aure in ta yi mafarkin barewa, to farin ciki ne zai tabbata tsakaninta da mijinta. In da ba nutsuwa, yanzu za a samu nutsuwa. In da ba kwanciyar hankali, yanzu za a samu kwanciyar hankali. Sannan kuma idan har mace ce wadda kamar ta fahimci ga ta tana da aure amma soyayya ta yanke a tsakaninta da miji, ko duk wasu alamu da miji yake mata na soyayya ko kyautatawa yanzu babu, to wannan mafarki na barewa in Allah ya da dawowar soyayya ne, dawowar samun kula ne, dawowar samun mu'amala mai kyau a tsakaninta da mijinta ne. In kuma mace ce budurwa, to za ta samu soyayya tsakaninta da wadda yake neman aurenta. In kuma har mace ce mai neman aure, tana son ta yi aure kuma babu miji, to wannan albishir ne na samun miji insha Allahumma rabbi a cikin al'amuran rayuwarta. Don haka malamai suka ce shi wannan mafarki na barewa mafi yawan lokaci yakan zama alkhairi ne a idan har musamman yadda muka yi bayani, idan an yi irin wannan mafarki, mafarki ne wanda yake cike da kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin rayuwa insha Allahumma rabbi. Sai kuma yan uwa, mun kan ba da saƙo cewa ga waɗanda suke bibiyar mu da yawa, wasu kan ma sun san mukan taimaka wa mutane da yawa, don wasu sukan kira mu muna tura musu magani ƙarƙashin tafiyar Darul Fikir Islamic Center. To idan har ya zama da cewar mutum yana da wata larura ko wata damuwa da yake buƙatar a bincika mar ko a bibiya ko a dan taimaka masa a kai, to insha Allahu rabbi zai iya yin magana, kuma idan ya yi magana, in Allah ya yarda zai samu a wani amsawa ko tallafi daga wurinmu. Wa'innan lambobin waya na sama da muke sawa, mutum zai iya bibiyar su, kuma in ya bibiye su, insha Allahu rabbi zai samu biyan buƙatarsa a ciki in Allah ya yarda. Wannan shine abin da muke isarwa na saƙo. Wannan shine insha Allahu rabbi za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.